Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Himma ba ta Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma ba ta garago. Shirin Himma ba ta garago shiri ne da ke tattaunawa da mutanen da suka yi nasara a rayuwa. Sunana Aliyu Husaini aka Boko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A cikin shirin namu na yau za ku ji yadda muka yada zango a kamfanin Metro Plastic Limited da ke Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna na Alhaji Mustapha Umar Karaye. Kamar dai kowane ma'aikaci, Alhaji Mustapha Umar Karaye yakan shirya da safe domin wucewa kamfaninsa na Metro Plastic da ke ƙirƙiran buta. Daga dai gidansa zuwa wannan kamfani bai wuce tafiyan minti 8 zuwa 10 ba. Kamfanin Metro Plastic Nigeria Limited kamfani ne da ke sarrafa bola da kuma yi mata hidima ta hanyar maida ta zuwa butocin alwala. Shirin Himma ba ta garago ya bi Alhaji Mustapha Umar Karaye kafa da kafa, shugaban kamfanin Metro Plastic da ke Kurmin Mashi a cikin garin Kaduna, inda kuma ya yi mana bayanin kan irin aikace-aikacen shi da wannan kamfani yake yi. Alhaji Mustapha Umar Karaye fara ya da zango ne a babban kamfaninsa na Metro, inda da zuwansa sauran ma'aikatansa suka tarbe shi tare da karɓar masa jaka. Sai dai bayan gaisawa ga wasu daga cikin ma'aikatansa, Alhaji Mustapha Umar Karaye ya yi wa shirin Himma ba ta garago takaitaccen bayani kan yadda suke gudanar da aikace-aikacensu na wannan kamfani.
Kamar yadda kuka gani nan, muna cikin kamfanin Metro Plastic ne, kuma kamfani ne wanda muke haɗa buta, kuma muna haɗa butan nan ne daga waɗannan kayayyaki da za ku riƙa gani. Su kuma waɗannan kayayyaki muna samo su daga bola ne, mu kawo su nan mu sarrafa su har zuwa buta. To yanzu kamar yadda na muku bayani, wannan tarin kayayyaki da kuka gani duk daga bola suke, muka je muka siyo su muka kawo su nan. To za mu nuna muku yadda ake wawwarewa da irin waɗanda muke so da kuma waɗanda ba ma so. Wanda ba ma son ma ba ba ma son su ba ne, amma sakamakon su ba za su iya buga mana buta ba, to su kuma muna ware su a gefe domin a yi wani abun da su. Amma irin waɗanda suke mana buta, to su ne muke warewa wuri guda mu tara su. Muka tara su, to mukan ɗauke su zuwa wajen wani inji wanda ba mun sassara su yadda za su iya shiga wannan inji. To sai mu ɗauke su, sai mu sa mu kai wannan inji, inda wannan inji shi kuma matashin da yake aiki da shi shi ne zai je ya niƙa mana wannan kayayyaki. Kamar yadda na muku bayani, yanzu bari mu ƙarasa gurin wannan inji wanda yake niƙa mana wannan kayayyaki wadda muka ware. To in kun duba za ku ga ga wani matashi na tsaye a gaban injin. To wannan shi ne wanda yake niƙa mana waɗannan robobi da muka nuna a waje, waɗanda muka kawo muka wawware. To sai mu kawo mashi, to sai ya niƙa mana. To kuma irin waɗanda ya niƙa ɗin za ku iya ganin su a buhu kamar haka. Kun ga waɗannan an niƙa ne, ka gan su duka waɗannan an niƙa su ne. To idan aka niƙa su haka, to sai mu ɗauke su daga nan gurin. Muka ɗauke su daga gurin wannan inji, to sai mu fito waje inda za mu kai su gurin da ake wanki. Yanzu nan za ka ga cewa ga masu ruwa nan sun zo da ruwa za mu zuba, kuma in an zuba, to sai ka ga cewa mun ɗauko wancan kaya da muka niƙa mun sa a ciki.
Mahimmancin wankewar shi ne, ita buta kafin ka yi ta tana buƙatar kayan da ake yin ta a tsaftace shi. In aka tsaftace shi, domin dukkan wani ƙura ko ƙasa ko waye in ta shiga ciki, to in aka zuba a ruwa, to duka wannan yana yin ƙasa ne, sai kuma ainihin kayan sai ya zamana cewa ya taso sama. To duk roba mai amfani wanda za ta iya buga maka buta, yayin da ka sa ta a cikin ruwa, to za ta taso sama ne. Ainihin ƙarfe, dutse, tsakuwa da duk wani abu da zai sa butar ka ta huje, to zai yi ƙasa. To wannan da ta yo sama, to sai ya zamana cewa an kwashe su. In an kwashe kuma, sannan za mu shanya. Yanzu ina ganin ya kamata a ce mu ɗauko kaya guda ɗaya da muka niƙa mu zuba shi a cikin nan domin ku ga bambanci da roba mai kyau da mara kyau. Muna da blowing a can ne? Akwai blowing? Buɗe mana wannan. A wancan inji da muka nuna maku, to yanzu za mu zuba shi a ruwa ne. In muka zuba shi a ruwa, dukkan wani datti wanda zai sa butar mu ta damage in za mu buga, to zai yi ƙasa. Ita kuma ainihin robar da muke amfani da ita wajen buga buta za ta taso sama. To ku zuba mana wannan kayan mu gani. Ya isa. To in ka duba, mai kallon mu, za a ga cewa ga shi nan mun zuba wannan roba a cikin ruwa, to kuma za ka ga ta taso sama. To dukkan roba mai kyau wadda za ta iya buga maka buta, in ka sa ta a cikin ruwa, to sama za ta taso. To yanzu kamar yadda kuke kallo, mun shigo gurin da muke buga buta, kuma a nan muna da injina kala biyu. Akwai inji guda ɗaya wanda yake buga mana buta lamba 3, akwai kuma wanda yake buga mana buta a lamba 2. To bismillah.
Yawwa, kamar yadda na gaya maka cewa bayan mun kawo robobi, ma'aikatanmu sun wawware, mukan kai inji ya niƙa, kuma na nuna maka injin da yake niƙa da kuma matashin da yake amfani da injin. To in ya niƙa, to daga nan mukan ɗebi kayan zuwa wajen da ake wankewa. Ita roba idan ka sa ta a ruwa, to dukkan dattin da yake ciki ƙasa zai, ita za ta taso sama. To in ta taso sama, sai mu kwashe ta, sai mu shanya ta bushe, a sheƙe ta, a gyara, a yi komai. To daga nan shine sai mu shiga gurin da injinan suke buga mana buta. To ina fata yanzu za ka biyo ni mu shiga gurin da injinan nan suke buga mana buta, ka ga yadda injinan suke da kuma irin butocin da suke buga mana. To ka ga wannan inji shine yake buga mana buta namba 3. Ga shi nan da moli da kariya, ga gurin da ake zuba wannan roba. In injin ya turo ta, ka ga ta inda take biyowa ya narka ta. In ya narka ta ta zubo, to shi operator zai buɗe molin kamar yadda ka ga ya buɗe yanzu. To robar za ta shiga ciki. In ta shiga ciki, to zai kulle moli ɗin. To in ya kulle wannan gurin, ana sako iska ne. To iska idan ta shigo tana ƙoƙarin fita, to za ta hura wannan roba ta shigo ciki. To tana hura ta, tunda babu gurin da robar za ta fita, to za ta shiga lungu da saƙo na wannan moli. To idan ta ɗauki ɗan lokaci kaɗan, in ya buɗe, to in ya ciro ta, sai ka ga ta zama buta kamar yadda ka ga ya ciro yanzu ɗin nan. To in ya ciro ta kuma, to za ka ga cewa ba ta ƙarasa zama buta ba har sai ya yanke waɗannan gurare da nake nuna maka yanzu. Zai bi ya yanke su, sannan zai fitar da murfin. To ka gani, gashi ya yanke yanzu, ka ga bakinta ya fito, ga murfin ya yanke, ya saka shi a ciki. To kowanne inji muna da operator guda ɗaya da kuma mai taimaka mashi guda ɗaya. Mai taimaka mashi ne yana taimaka mashi ɓangaren yanke bakin butar, yana taimaka mashi wajen niƙa ɓangoren. To kuma bayan mun bar wannan inji, sai wancan inji, shi kuma buta yake buga mana namba 2. To duka hanyoyin buga buta namba 3 ita ce dai a inji mai namba 2. Bambancin su kawai shine wancan moli mai buga buta namba 3 ya fi moli mai buga buta namba 2, shine kawai bambancin su a ciki. To daga nan sai mu kai ka gurin wani inji kuma da yake niƙa mana ɓangori. To wancan gefen buta da suke yayyankewa, to sai mu tara shi, sai mu kawo wannan inji, sai a sake niƙa shi.
In aka sake niƙa shi, to sai mu sake mai da shi dai mu ci gaba da yin butan nan. Kamar yadda muka gaya maka a baya, in dai muka shigo da roba, to babu wata roba da take zama mara amfani mu a gurinmu, saboda zagaya ta muke yi. In mun yi mun yanke, tarawa muke, muna sake niƙa, muna sake zagayawa. To haka abubuwan suke tafiya. To in mun bar wannan kuma permanent office ɗinmu, to za mu tafi kuma branch office ɗinmu. To abin da muke da shi a permanent site dai shine a branch office. Nan ma injina ne na yin branch ɗinmu. Shi ma nan dai butan muke, kuma hanyoyin da muke buta a nan gurin ko kuma a can gurin, to shi muke yi a nan, ba sai mun sake maimaita kanmu ba. Kaga dai ga injinan nan da masu mu a nan, muna da injina masu yin buta number 2 guda biyu, na yin number 3 guda ɗaya. A can kuma kaga muna da masu yi mana buta number 3 guda biyu da masu yin number 2 guda ɗaya a gurin. To sannan kuma sai injina da suke niƙa mana robobin da kuma gyaggyara su sosai da sosai. To kawai dai zan baka dama ne in ya so ka tattauna da wasu daga cikin ma'aikatan, su ma ka ji ra'ayin.
Guda daga cikin babban manajan wannan kamfani, Alhaji Adamu Ibrahim Ahmad Ƙaraye, ya yi mana ƙarin haske kan yadda yake gudanar da ayyukansa a wannan kamfanin, inda ya bayyana mana cewa kafin ya kai matsayin da yake sai da ya bi wasu matakai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Adamu Ibrahim Ahmad Karaye, kuma manajan Metro Plastic Nigeria Limited Kaduna. Alhamdulillah, aikace-aikace ya zama jiki. Kullum muka tashi ƙarfe 8 na safe, sai 6 kuma na yamma muke koma. Idan mun fito, akwai aikace-aikace da muke zazzagayawa. Kowanne ma'aikaci akwai department ɗin da muke lura da shi kuma muke tabbatar da aikinsa yana tafiya daidai. Shine jigon aikin da nake yi. Wato in na fito da safe, akwai ɓangaren masu selection ɗin materials, wanda zan je in ga kowanne yana gabatar da aikin shi yadda ya kamata, domin kada su sa materials ɗin wata a cikin wata. Idan aka saka kamar blowing a cikin injection, za su ɓata mana kayan da ba za mu samu damar yin aikin buta ba. In mun gama da nan, mun ga aikinsa yana tafiya lafiya lau, sai kuma mu koma ɓangaren crusher, wato mashin ɗin da yake niƙa ita wannan roba da ake gyarawa. So daga nan idan an gyara ta, sai kuma mu tafi ɓangaren da ake wanke ita wannan roba ɗin, inda in aka wanke ta ake shanya ta. Yayin da aka shanya kuma, daga nan za mu ɗauke ta mu kai wani mashin ɗin da yake niƙa mana ita ta koma ƙanana, wato melting machine kenan. Daga nan ne kuma sai mu ɗauke ta, sai mu shigar da ita inda ake production, inda ake buga butoci. Butocin nan ta haɗa da namba 2 da kuma namba 3. To ba za dai mu koma gida ba sai mun tabbatar da kayan aikin da muka ba ma'aikatanmu ya ishe su kuma yana da inganci, domin idan an buga kaya an shigar da shi kasuwa, ba ma buƙatar a ce an dawo mana da rejecting, wato kayan da ba zai samu damar shiga ba kenan. To muna ƙoƙari mu ga mun gabatar da kayan aiki masu kyau. Sannan in za mu tafi, akwai waɗanda suke shigowa, su kuma za su kama aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe. Su ma muna ƙoƙari mu ga mun sama musu kayan aiki wanda zai wadace su ba tare da sun samu wata matsala ba cikin dare da za a ce ga matsalar wani abu ta faru wanda ba za a iya gabatar da aiki ba sai kuma washe gari. To muna bakin ƙoƙari dai wajen sama wa kwastomominmu kuma kayayyakin da suke buƙata da kuma inganci. Alhamdulillah, kafin ni akwai manajoji da suka zo wanda suka wuce ni. Dai a cikin wannan kamfani na samu shekara 8 kenan ina gabatar da wannan aiki.
Nan ma wasu matasa da ke sana'ar samar da robobi daga shara, wanda a ƙarshe ake sarrafa su zuwa butoci, sun yi mana ƙarin haske kan yadda suke gudanar da aikinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fara da sunana Abba, amma in ta ana ce da ni Gida Gida. Aiki na kasance muna zuwa ne muna ɗauko kaya a cikin gari, ta yadda su kansu masu aikin za a zo mu ware asara. Duk da ya kasance cewa mu ne muke zuwa cikin gari domin mu je mu ɗuro kaya har mu kawo kamfani. Kamfani ne ke tura mu.
Wani irin kaya?
Kaya kasance irin roba wanda zaka ga masu inji suna tarawa a unguwanni, suna siya hannun yara suna tarawa. Mu kuma kamfani kuma sai rinka zuwa yana siyowa a gurin irin wanda suke siya hannun yara. Mu kuma sai a tura mu je mu ɗauko su. Daga nan ne za mu ware shara Mu ware roba, tun a can za mu fara warewa. Eh to, a zahirin gaskiya dai zan iya cewa tun lokacin da nake dai ban taɓa fita wani gari domin ya kasance a ce na je neman abinci, neman dai kuɗi haka ba, sai da ya kasance na zo Kaduna. Sannan kuma ina gode wa Allah sakamakon kuma da Allah ya tashi kawo ni, sai ya kawo ni kuma Kaduna, kuma ya kawo ni Metro Plastic. Sannan kuma na haɗa yan uwa da abokan arziki da yawa masu kula haka dai sosai. Kuma sannan gaskiya a yanzu na samu ci gaba sosai, saboda iya abin da zan iya cewa da Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye shine sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaga wannan kamfani zuwa wani mataki wanda ba a tunani. Saboda tun ba mu da komai har yadda shi a yanzu ya kasance cewa mun samu wani abu wanda za mu iya dogara da kanmu a cikin wannan kamfani. Sai dai kawai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙaro buɗi. Sannan kuma wanda suke kwaɗayin cewa su ma suna so su zo, muna marhaban da su, kuma insha Allah za a riƙe su.
Sunana Zuwaire ne yau. Can da muke a gidan nan suna da yawa, tunda guri ne ɓangare-ɓangare, amma ni ɓangaren da nake ina cikin factory ne, ɓangaren buta. Asali na da operator ne. A haka a haka muna yi muna yi har Allah ya kawo lokacin da yau gashi an riga an mun freedom da kaina, zan je in siyo kaya, in zo in selecting. Kuma ba wai na bar aikin ba, ko yanzu in ta kama ana ɗan lallaɓawa ana yi.
Ka kwashe tsawon shekara nawa kana yi?
Na kwashe tsawon shekara 4 zuwa 5 ina wannan harka. Mu dai abin da za mu ce, farko godiya ta farko tana kan mai kamfani da har ya iya jurewa har ya kai matsayin da ya kai yanzu, har ya jawo wasu daga ciki, yau gashi muna ɗaya daga cikin 'ya'yanta kuma muna cin abinci ta ƙasan abun. Kaga ko iya wannan abun godiya ne, alhamdulillah.
Shi ko Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye ya ba mu tarihin yadda ya kafa wannan kamfani ne da kuma makasudin da ya sa ya ƙirƙira wannan kamfani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye, shugaban kamfanin Metro Plastic Limited.
Ko za mu san tarihin wannan kamfani?
To, shi wannan kamfani na Metro Plastic Limited na kafa shi ne kamar shekaru 10 da suka wuce. A lokacin da muka kafa shi, mun kafa shi ne da manufa ta cewa za mu riƙa sayan robobi wanda aka samar da su daga bola, mu riƙa gyara su muna sayarwa. To daga nan sai muka ga akwai buƙata na mu sayi inji wadda za mu riƙa niƙa ta, ana zuwa ana saye a niƙe. To ana nan ana nan sai muka ga cewa to banda wannan inji wanda muke niƙa waɗannan robobi, to ai irin robobin da muke sayarwa akwai waɗanda masu buga buta suke amfani da ita. To sai na ga cewa to me zai hana, tunda ina sayan waɗannan robobi ina sarrafa su, to ni ma in samu in sayi inji na buga buta. To sai na sayi inji na buga buta guda ɗaya. To sai ya zamana muna samo roba muna gyarawa, muna niƙawa, muna ware wadda take yin buta daga ciki, tunda muna da inji na buta sai muke buga buta. To ka ji dai da yadda muka fara. Eh to, ka san ita rayuwa yadda take, a kullum mutum yana tunane-tunane ne yadda zai riƙa tafiyar da ita ta hanyar da ta dace. Shi zaman banza ba abu ne mai kyau ba ga mutum ko kuma ga sauran mutane da kuma al'umma baki ɗaya. To ganin cewa idan aka samar da wani abu makamancin wannan, to ka ga kullum ka tashi da safe kana da gurin da za ka je, sannan kuma kana da abin da za ka yi. To kuma wannan kafa kamfani ya jawo cewa an samu wata dama da wasu ma za su shigo su ma su sami abin yi a ciki. To kowane lokaci dai mutum yakan yi abin da yake ganin cewa zai fi wa rayuwarsa kyau. To ita kuma kafa kamfanin muna ganin yana ɗaya daga cikin abu wanda zai kyautata rayuwa. To shi ya sa muka kafa shi kamfanin. Eh to, kamar yadda na gaya maka, da dai mun kafa shi ne musamman saboda mu riƙa sayan robobi wanda aka amfani da su aka zubar a bola, mu gyara, sannan mu nemo masu saye su saya. To daga baya sai muka ga cewa banda wannan ɗin ya kamata mu haɗa da yin ita kanta buta ɗin. To ka ga yawanci aikin da muke a wannan kamfani shi ne sayan robobi da sarrafa su zuwa har yin buta.
To ka ji ainihin abin da muka fi ƙwarewa a kai kenan.
Wannan kamfani yana da ma'aikata kamar?
To alhamdulillah, lokacin da muka fara, mun fara kamar mu uku ne, don dalilin na kafa kamfanin na ja mutane guda biyu wanda za su riƙa taimaka min. To yanzu gaskiya ba za mu iya ƙiyasce adadin mutanen da suke zuwa su amfana a wannan kamfani namu ba, domin ita robar da muke samu mu sarrafa ta zuwa yin buta, to mutane ne suke kawo mana daga waje, banda kuma waɗanda muke zuwa mu siyo. To dukkan masu kawo mana daga wajen nan, to ka ga za mu iya cewa ma'aikata ne na wannan kamfani, domin inda ba kamfanin ba za su je su samo robar su kawo har mu saya ba. To in suka zo suka samo suka sayan mana, ka ga wannan tafiyar su suke yi. To sannan kuma akwai mu da ma'aikata waɗanda su permanent a tare suke da mu, domin akwai ɓangare na gyara ita robar, warewa, sannan akwai ɓangare waɗanda su aikinsu kawai sassarawa ne, sannan akwai ɓangaren da su niƙa suke mana, akwai ɓangaren da suke wanke mana robar, sannan akwai ɓangaren da in an wanke roba aka kai cikin kamfani, to su kuma akwai wani ɓangare wanda yake narka robar. To in bayan an narka ta, to sannan za mu isar da ita gurin ainihin shi inji ɗin wanda yake yin buta ɗin. To ka ga in ka haɗa da waɗancan da za su zo su yi hulɗa da mu su tafiyar su gida, in ka haɗa da waɗanda suke a gurinmu dindindin permanent kenan, to ka ga gaskiya mutane ne masu yawa.
Tsawon lokacin da aka kafa wannan, za a iya cewa an samu nasara ko nasarori?
Eh, alhamdulillah, an samu nasarori ƙwarai da gaske. Mun fara da inji ɗaya na niƙa, mun fara da inji ɗaya na buta, sannan kuma mun fara da ma'aikata mutum uku. To in ka duba yanzu kamar yadda ka zo, za ka ga cewa banda ainihin gurin da muke, sannan mun sake buɗe wani branch, to ka ga an faɗaɗa kenan. To duk abin da kake kuma ka faɗaɗa shi, to ka ga nasara ce ƙwarai da gaske. To sannan nasara ta biyu shine kamar yadda na gaya maka, da injina biyu muka fara, ɗaya na niƙa, ɗaya na buta. To ka ga a wancan guri da muka kai ka daga farko, permanent site ɗin kenan, yanzu muna da inji na niƙa guda biyu, muna da inji na buta masu yin number 3 guda biyu, sannan muna da inji guda ɗaya na yin number 2. Ka ga injina uku kenan a permanent site ɗinmu. In muka zo branch ɗinmu, ka ga muna da injin buta mai yin number 2 guda biyu, sannan muna da injin niƙa guda biyu, sannan muna da inji wanda yake narka mana robar guda ɗaya, sannan muna da inji wanda yake ja mana robar guda ɗaya. To ka ga jumlatan yanzu in ka haɗa, muna da injina sama da 10. To daga inji guda biyu yanzu ka kai injina 10 ko sama da haka, to ka ga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ƙwarai da gaske. A ta ɓangaren samar da aiki kuma, mutanen da muka fara da mutum uku, to yanzu ana da adadin ma'aikata sama da 50. To ka ga samar da aikin ma ka daɗa faɗaɗawa kenan. To ka ga ita ma nasara ce ƙwarai da gaske. To sannan kuma wata nasarar kuma ita ce duk abin da kake yi, idan kana samun ci gaba a shi, yana rufa maka asiri ta ɓangaren iyalinka, ta ɓangaren karatun yara, ta ɓangaren wasu ma su zo su nemi taimako a gurinka ka taimaka, ka samar da aiki, ka samar da zaman lafiya, ka ɗauke wa gwamnati wani raɗaɗi. To ka ga ita ma nasara ce.
Musbahu Hamza guda ne daga cikin ma'aikatan da suke yin wa'innan butoci. Ga abin da yake cewa.
Musbahu Hamza.
Guda daga cikin ma'aikata
Metro Plastic.
To wace irin aikace-aikace kake?
Eh, gaskiya ni operator ne, ina aikin buga buta ne, haɗa butoci. Eh, gaskiya aƙalla zan kai shekara 5 ina wannan aiki na haɗa butoci. Fari dai muna fara aiki irin daga safiya zuwa ƙarfe 6 haka mun tashi a wajen ayyukanmu, kuma dai ka dai shiga ka dai haska ka ga duka abubuwan da muke production da kuma yanda muke yi, duk dai ba wai sai an tsawaita bayani da baki ba tunda ka ɗauka. Eh, gaskiya abin da zan ce ga shi Alhaji Mustapha, sai dai mu ta masa godiya, muna mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah Ubangiji ya taimaka, sakamakon sabida gaskiya wannan aikin namu da muke yi, da a ce sauran mutane Manya za su ja yara waɗanda suke amma irin mu matasa, su nuna musu hanyar da za su ga samu suna yin aiki. To gaskiya da buƙatun kansu sun fi ƙarfin buƙatun kansu, bare ma har ma su taimaka ma wani, ba wai iya kansu ba.
Haruna Aminu matashi ne kuma guda daga cikin shugabannin ƙaramar rassan Metroplastic da ke Miklab a Bypass a nan cikin garin Kaduna. Shi ma zayyana mana ya yi irin abubuwan da ya sa a gaba a wannan kamfani.
Sunana Haruna Aminu.
Me matsayinka?
Matsayina shine manaja.
Ya yanayin aikata
Ina gudanar da aiki ne akan ma'aikatan wannan kamfanin. Kamar na abu na farko dai, mai buta in yayi, zan san dozin nawa kai, ka yi dozin kaza, sai na rubuta. Mai niƙa ya ma niƙa shifting ɗaya ne ko shifting biyu, sai mu rubuta. Sai mu zo ɓangaren scrap, me ka ware mana? Akwai blowing, injection, baƙi, bamba, transparent da sauransu dai haka. Wannan kayi kilo nawa ne? Kayi kilo kaza, sai mu rubuta ma. Wannan kilo nawa? Kaza, sai na rubuta. Shi ne aikina a wannan kamfani, da kula da injina da kuma ma'aikatan wannan kamfani. Shi ne aikina a wannan kamfani.
Ka kwashe tsawon shekara?
Eh, gaskiya da bani da manaja a wannan kamfanin ban shekara ɗaya ba, amma tarayya na da mai kamfanin nan na kai shekara irin 7. Abin da zan ce ma mai wannan kamfanin sai dai godiya tsakanina da shi.
Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye ya zayyana irin nasarorin da ya samu tsawon shekaru 10 da kafa wannan kamfani. Kazalika ya bayyana mana irin tarin ƙalubalen da inda ya ce suna aiki kan jiki kan ƙarfi don ganin sun tallafa wa wa'innan matasa.
Kuma a cikin nasarar da aka samu shine abubuwan da ake yi, mukan biya gwamnati haƙƙinta. Me haƙƙi na gwamnati? Shine haraji. Gwamnati tana alfahari da haraji domin shi harajin nan yana taimaka mata ta rage wasu raɗaɗi na ɗaukewa al'ummarta, ko na samar da aikin yi, ko na yin wasu aikace-aikace dai. Shi haraji yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To muna ƙoƙari wajen ba gwamnati haraji. To ka ga wannan ma nasara ce ƙwarai da gaske a gurinmu. Amma babban muhimmi shine samar da aikin nan. Samar da aikin nan ga matasa muna alfahari da shi ƙwarai da gaske, domin matasa yanzu gwamnati ba ta iya ba su aiki. Yara sun gama karatu suna gida ba aiki. To yawancinsu sukan zo wajenmu su samu aikin yi kuma su sami alheri ta ɓangaren kuɗi, domin yawancin abubuwan da suke kawo mana saye muke yi, ayyukan da suke mana biya muke yi. To ka ga wannan ba ƙaramin nasara ba ce ta samar da aiki. Samar da aikin nan yakan kawo zaman lafiya a cikin al'umma. To in ko aka ce akwai zaman lafiya a al'umma, to ai ko duk wanda ya samar da wannan zaman lafiya ɗin, to za ka ga cewa ya samu nasara ƙwarai da gaske. To wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da za mu iya zayyana maka a yau. To shi dai duk abin da kake yi, in ka ce ka ci nasara, to nasara ba ta samuwa sai an samu ƙalubale. To ƙalubale da aka samu a tafiyar ita ce ta farko, duk abin da ka kafa shi renonsa kake yi. To wannan renon da kake yi, to ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin me? Ba kowa ne yake iya kafa abu ya rene shi ba. Amma idan har kai haƙuri na renonsa ɗin, to za ka ga cewa ka cimma nasara. Ƙalubale na biyu da muka samu ko muke samu shine, mu a tunaninmu duk gurin da mutum ya je ya kafa wani abu na sana'a, to tunda ba zai iya shi kaɗai ba, dole sai ya nemi ma'aikata waɗanda za su tallafa mashi. To a tunaninmu shine wannan gurin da kake, to ka samu 'yan gurin, ka samar musu da aikin yi. Misali yanzu kamar a Kaduna muke, mu a tunaninmu ba sai mun ɗauko ma'aikata daga ko'ina ba, sai mu ɗauki yara matasa 'yan Kaduna su zo su riƙa mana aiki.
Mu tarbiyyantar da su a cikin aikin, kuma ya zamana sun fahimci abin da muke yi. To amma ƙalubale da muka samu shine yaran Kaduna ba sa son harka irin wannan. Yaro zai zo, iyayen shi za su kawo shi, ko mace ko namiji su kawo su, sai ya zamana cewa da sun fara sai su gudu. Domin a gurin mu gaskiya wannan abin yana damun mu, amma babu yadda muka iya, dole mu je wani gurin mu samo yara da za su ci gaba da yi mana aiki. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne na rashin samun yara matasa 'yan Kaduna wanda za su zo mu haɗa hannu a ci gaba da wannan harka. Ƙalubale na biyu shine ta ɓangaren wancan haraji da na yi magana a baya. Haraji yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma ƙalubale da muke samu shine harajin yana wa ƙananan masana'antu yawa. Local government za ta zo da tsare-tsaren harajin, gwamnatin jiha za ta zo da tsare-tsaren harajin, gwamnatin tarayya za ta zo da tsare-tsaren harajin. To sai ka ga daga ɗan abin da kake samu na riba kusan duk ya tafi a haraji, ya tafi a wutar lantarki, domin aikinmu ba yiwuwa sai da wutar lantarki. Wutar lantarkin nan kuma wani lokaci ƙalubale ce a gurinmu, domin mu muna so mu ga cewa wuta muna samun ta awa 24. To amma saboda wasu dalilai sai ka ga an ɗauke wutar. Domin ɗauke wuta a gurinmu ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin ana ɗauke ta babu abin da za mu iya yi. To a baya mun samu ƙalubale ƙwarai da gaske, domin sai ka ga kun wuni kun kwana babu wuta. Amma yanzu alhamdulillahi, a bayar da wutar an samu ci gaba a ciki. To amma dai a baya an samu ƙalubale ƙwarai.
Alhaji Adamu Ibrahim Ahmad Ƙaraye ya ƙara bayyana mana irin ƙalubalen da suke fuskanta tare da yin kira ga matasa don ganin cewa sun miƙe domin dogaro da kansu.
Ƙalubalen dai ba zai rasa nasaba da ita kamar samun wutar lantarki ba. Aikin da muke yi jigon shi shine wutar lantarki. Sai da wutar lantarki muke samun damar da za mu gabatar da aiki. In babu wutar lantarki kuma ba a samun damar gabatar da aiki. To da haka muke kira ga gwamnatin tarayya ta samar da wutar lantarki isasshe domin ƙananan masana'antu da kuma manya su ɗebi ma'aikata waɗanda suke zaune gari banza ne. Kamar yadda kowa ya sani, gwamnati yanzu ba za ta iya ɗaukar al'ummar da suke faɗin Najeriya gaba ɗaya su samar masu da aikin yi ba. Amma albarkacin waɗannan ƙananan masana'antu da muke da su, kamfani sai ka ga ya ɗauki mutum 100, mutum 200, mutum 1000, to za a rage zaune gari banza. Wannan dai shine ƙalubalen da muke fuskanta, amma muna son gwamnatin tarayya ta duba ta samar da wutar lantarki isassa. In Allah ya yarda za a samu ƙarancin waɗanda ba su da aikin yi a hannu. Matasa ina kira ga su, yanzu lokaci ya canja. A da idan kana da secondary school ma Allah Allah ake a ka gama gwamnati ta baka aikin yi. To yanzu Allah ya kawo mu wani zamani sai ka samu masu digiri, masu PhD ga su nan barkatai, amma babu aikin yi. To yana da kyau ko yaya ne matasa su dogara da ƙaramar sana'a, ko da jarin 5,000 ne ko 3,000, in Allah ya yarda idan ka juya ko da fiya wata ne, Allah zai kai ka ga wani matakin da baka taɓa tunani ba. To don haka dai ina kira da matasa a tashi a nemi na kai, a daina zaman banza a
Nan ma wasu matasa ne da suke aiki a wannan kamfani sun zayyana mana yadda suke jin daɗin gudanar da aikinsu ba tare da samun wata matsala ba.
Sunana Umar Aminu.
Me aiki?
To ni ɓangare na a wannan kamfani shine ina zama a mashin na milki. Wato idan an fara niƙa roba, ni nake fara mata milkin kafin a kai ta wajen yin buta. Zan kai shekara 3 zuwa dai 4 haka da fara. To sai dai mu ƙara mai godiya ta musamman sabida ya taimaka, sannan kuma muna godiya sosai da sauran 'yan uwa masu kuɗi za su rinƙa irin wannan taimako sabida sauran matasa irin mu su rinƙa samun aikin yi da an ji daɗi sosai, ba sai mun jira gwamnati ta mana ba. Duk da dai tana ƙoƙari, amma ya kamata a ce irin sauran manya-manyan mutane suna ɗan kawo irin wannan taimako haka.
Usman, me aikin da kamfani?
Ni operator ne na buta haka.
Wanda ke haɗa buta?
Eh, ni ke haɗa buta.
Ka kwashe tsawon shekara nawa?
Aƙalla zan iya cewa tun ina ƙarami haka, babana yana ɗauko mu da ni da ƙanina, wani zubin in mun dawo daga makaranta sai ya ce mu je wajen da ake kamfanin shi. Lokacin muna under primary, za mu iya shiga nan ƙarfe 4 har ƙarfe 1 in mun dawo daga makaranta zuwa 4, sai mu wuce islamiyya muna kallon yadda ake yi. Daga baya kuma har ya zo ya fara nuna mana. Aƙalla dai yanzu na kai shekara kusan 7 ina wannan.
To ya kake gudanar da
Alhamdulillah, masha Allah. Komai dai mu gode wa Allah. Godiya gaskiya ga wannan taimako da yake mana, kuma muna jin daɗi, muna da kuɗinsa muke samu muke taimaka wa iyayenmu, mu ma nan muke wani hidima dai na gaban mu wanda dai ba za a ce mun kuɗi ba.
Awashi, sarkin roba. Aiki na ɗauko roba in ware ta in sara. Ana ware ta kala-kala, transparent, injection, blowing da baƙi.
Ka kwashe shekara nawa kana?
Eh, gaskiya na kai shekara 4 yanzu.
Ya za ka ga?
Gaskiya ina jin daɗin wannan aiki sosai. Kuma ina ba matasa ‘ya'yanmu, ƙannenmu shawara su zo su riƙa wannan aiki, maganin zaman kashe wando. Kuma ina alfahari da shi da alhajinmu shi Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye. A kowane lokaci yakan gaya mana cewa mu dage mu nemi na kanmu. Shi ya sa muka daɗe muna wannan sana'a.
Shugaban kamfanin Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye ya ci gaba da cewa harkar siye da siyarwar buta Kaduna kaɗai ta tsaya ba, har ma da wasu jihohin Najeriya.
To alhamdulillahi, harkar saye da sayarwa na buta, tunda kasuwanci ne kamar dukkan kowane irin kasuwanci. To za ka ji yawancin 'yan kasuwa suna kuka ga irin abin da suke tallatarwa. To amma mu alhamdulillah gaskiya ɓangaren buta ba za mu yi wannan kukan ba. Domin me? Domin kuwa duk lokacin da aka buga butan nan, butan nan ba ma buga ta mu ajiye, muna buga wasu ma za ka ga suna kwana ɗaya biyu a kamfani domin suna jiran. Kuma za ka ga cewa masu sayan ɗaya-ɗaya, masu sayan biyu-biyu suna zuwa, kuma alhamdulillahi ana samar da abin da ake so. To kasuwar buta gaskiya kasuwa ce wadda mu dai a yanzu ba mu ga cewa ta samu cikas ba kamar sauran sana'o'i da ake yi a wannan ƙasa tamu.
To kamar akwai jihohin da ta wannan buta na Metro Plastic take zagayawa?
Eh, to ka ga in zancen jihohi za ka yi ko kuma zancen mutanen da muke hulɗa da su, yawancin mutanen da muke hulɗa da su a wajen Kaduna sun fi waɗanda muke hulɗa da su a cikin Kaduna. Yawanci za ka ga waɗanda suke a cikin Kaduna mutane ne da suke zuwa daga gidaje suna saye, ko za a yi sauka ta yara ko za a yi biki da sauransu. Amma sauran jihohi kamar Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Kano, to za ka ga cewa in sun zo wannan saye ne ake kamar dozin 500 abin da ya sama. To ka ga hulɗar da muke da mutane a waje ya ma fita cikin Kaduna, jihohi ne daban-daban suke zuwa suna booking a yi musu buta, wasu kuma in sun zo sun tarar da ita za su ba da kuɗinsu su ɗauka. To alhamdulillah dai kasuwar mun gode wa Allah.
Kamar wace lokuta ne aka fi siya da sayarwa buta?
Eh to, kowane lokaci ana saye da sayar da buta, amma lokacin da aka fi sai da buta, musamman buta ƙarama wadda muke ce mata number 2, shi ne lokacin azumi. Lokacin azumi ƙwarai da gaske ana buƙatar wannan buta, saboda za ka ga cewa ko da dozin 1000 ka buga, mutum ɗaya ma zai zo ya sayi wannan dozin 1000 ɗin ya tafi. To lokacin azumi ana sayan buta ƙwarai da gaske. Lokacin bukunkuna, misali na saukar Alƙur'ani da yara suke a makarantun islamiyya, kuma akan sayi butoci a rarraba. Waɗannan su ne dai lokacai da suka fi kawo mana kasuwa ƙwarai da gaske. Eh to, a raina ina jin daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina gode wa Allah kan cewa ɗaya daga cikin manufofin kafa wannan kamfani shine samar da aiki. To yayin da ka zo ka ga cewa ka samar wa da mutum aiki, To abu ne mai muhimmanci, abu ne mai ba da mutum yana jin daɗi ƙwarai da gaske. To ina jin daɗi in ga na samarwa da matasa aiki, kuma kowa yana kan aikinsa, ana biyan shi a kan lokaci. To ka ga abu ne mai ba da farin ciki ƙwarai da gaske. To saƙona ga al'ummar duniya ko musamman Najeriya, tunda a nan nake. Na farko ina ba da shawara ga iyayen yara. Iyayen yara a riƙa daurewa ana tura yara matasa koyon sana'ar hannu, ko da za a haɗa da karatun na zamani. To yana da kyau a haɗa da sana'a, domin ita sana'a abu ce wadda take kawo maka kuɗi kullum. Shi ko in kai karatun zamani ka samu aikin gwamnati, to sai ka ga sai bayan wata ne za ka samu albashi. To iyaye tura yara su koyi sana'a ta hannu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan su yaran, ina ba da shawara cewa idan iyayenka suka tura ka masana'antar da za ka koyi sana'ar hannu, kada ka tsammanin wani abu ne na ƙasƙanci aka tura ka. A'a, sana'ar hannu tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To ku daure, ku jure, ku zauna ku koyi wannan sana'a da aka tura ku, domin za ku ga amfaninta a gare ku da kuma su iyayen da suka tura ku da kuma sauran al'umma ƙwarai da gaske. Sannan shawara ta ƙarshe shine a game da gwamnati. Gwamnati da Allah ta riƙa daurewa tana bibiyar masana'antu ƙanana, ana rage musu wani raɗaɗi, ana taimaka musu wajen yadda za su bunƙasa. Sannan kuma su yaran nan matasa waɗanda suka gama karatu ba su da aikin yi, to idan akwai ƙananan masana'antu kusa wadda gwamnati za ta zo ta kwashi yaran nan ta kai su su koyi aikin hannu, to gaskiya wannan ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma muna ba da shawara ga dukkan mutumin da yake so ya fara sana'a ta hannu, kada ya ce sai yana da wani ingantaccen jali. Jali a sana'a yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, amma jali ba shi ne abin da za ka fara tunani idan za ka kafa sana'a ba, domin akwai hanyoyi da dama sai ka bi su sannan za ka kafa sana'a. To mutane su daure su fara sana'a. In an fara sana'a, da kaɗan ake farawa, da kuɗi kaɗan ake farawa, kuma renonta ake yi a hankali. In Allah ya yarda za ka ga cewa sun girma, sana'ar nan ta girma, kuma an samu alheri.
Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shiri na musamman inda muka kawo ziyara kamfanin Metro Plastic Nigeria Limited da ke Kurmin Mashi a nan cikin garin Kaduna, inda kuma muka tattauna da shugaban kamfanin, wato Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye, da sauran ma'aikata, inda ya zayyana mana makasudin ma da ya sa ya kafa wannan kamfani da kuma nasarori da aka samu gami da tarin ƙalubale da ake fuskanta, har ma a ƙarshe ya ba da shawarwari kan cewa ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan lamari don ganin cewa ta tallafa wa masu ƙananan sana'o'i. Kazalika kuma ya ƙara duba mana ɓangaren da ya shafi iyaye don ganin cewa iyaye sun yi tsayuwa irin ta mai daka wajen ba 'ya'yansu sana'o'in da za su dogara da su, don a yanzu aikin gwamnati ba abu ba ne da za a ana madogara da shi. Da kuma wannan gaɓa za mu sallama da shi Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye bisansa da ya ba mu da ganin cewa ya zagaya da mu wannan kamfani kuma ya ba mu abin da muke so. Alhaji Mustapha Umar Ƙaraye, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu, da fata mun ƙara dawowa za a ƙofa a buɗe take.
To, salamu alaikum, Alhaji Ali Invicta FM Boko. Kuma na ji daɗi da aka samu wannan lokaci aka ziyarce mu, aka tattauna, kuma aka hira da ma'aikatanmu, aka ji ta bakinmu da shawarwari da muka bayar. Kuma muna baka shawara, ba ma mu ba, ci gaba da zaga masana'antu ƙanana, ku riƙa irin wannan shiri, domin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana ƙarfafawa masu wannan masana'antu gwiwa, yana ƙarfafawa su waɗanda suke masa aiki gwiwa, kuma dama ce da za a samu gwamnati ta san ma me ake yi. Na gode ƙwarai da gaske, kuma a shirye muke mu saurari zuwanka a nan gaba.
To, na
Za mu yi tanadi na musamman insha Allah.
Na gode, na gode.
To masu sauraro, sunana dai Aliyu Husaini, wanda aka fi sani shi da Aliyu Husaini ba da ko kuma ka ce AKA Boko, duka dai ɗaya ne. A madadin kowa da kowa, sai kuma wanda ya ɗauka wannan shiri, wato Alƙasim Muhammad, muke cewa a huta lafiya.
Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Himma ba ta garago, ba ta garago, ba ta garago. Himma ba ta garago.